الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Lamiyatu Zakaki, wallafan Abul Hassan Ali bin Qasim Al-Maghribi. A yau insha Allah za mu yi darasi na bakwai, kuma za mu tashi wa tukra ala bai'in li ghairin wa lam yamil wa suwiba ikhla'un bihi samanun ala wa illa taqawaw thumma illa lil ihtira ushidat ala bai'in wa man zada faqbala. Wa tukra ala bai'in, a can baya mun yi magana akan abin da ya shafi gidaje, cewa idan mutane suna da tarayya a gida, aka zo za a sai da gidan, to ana buƙatan wato a fita, wanda yake cikin gidan ya fita, domin hakan din zai ƙara wa gidan daraja. To wayannan gidajen su ne ake magana. Wa tukra ala bai'in, ana ba da hayan gidan a bisa sharaɗin idan mai sayarwa ya zo za a sayar masa li ghairin, wato ga ɗaya ga wani waɗanda suka yi tarayya a gidan. Saboda haka ana ba da hayan gida na wasu mutane da suka yi tarayya a gidan, kamar a ce sun gada ne ko sun saya, su uku ne ko su biyar, to kuma ana son a sai da gidan. Sannan gidan kuma ba a san lokacin da za a samu mai saye ba, to maimakon a bar gidan yana zaune a haka, sai a ba da hayan gidan. Amma duk wanda za a ba wa hayan gidan da sharaɗin fa gidan nan na sayarwa ne, za ka zauna haya, lokacin da muka samu mai sayarwa, mai saya, za mu sayar masa, za ka fita ka ba mai gida gidansa. To ana yin haka. To shine ma'ana wannan baitin, wa tukura, ana ba da hayan gidaje ala bai'in, ai ala sharɗi bai'in, a bisa sharaɗin fa da a sai da gidan li ghairin, ga wani wanda bayi da tarayya a gidan, wato wani mutum daban wanda shi ba ɗaya ne daga cikin waɗanda suka mallaki gidan ba. Don aka baka hayan gida, aka ce duk shekara za ka biya 200,000, to alhalin gidan kuma an sa shi a kasuwa, ba a gaya maka ba. Ka zauna, bayan 'yan watanni sai aka zo ana duba gida da a saya. Kaga idan aka saya za a fidda kai daga gidan, da kila baka notice na wata 6, ko a ce dai tsanani ka karisa wannan shekaran sannan ka fita daga gidan. To kaga an cutar da kai, domin kila inda ka san gidan na sayarwa ne ba za ka shiga hayan gidan ba, saboda ai ba ka zauna don shekara ɗaya ka fita ba ne, sai dai duk shekara za ka biya kuɗin haya. To shi yasa sai a gaya maka cewa to za a baka hayan gidan nan, amma fa gidan na sayarwa ne, idan mun samu mai saya za ka fita, duk wata za ka biya kaza ko duk shekara za ka biya kaza, amma in mai saye ya zo to za ka fita daga gidan. To sai a gaya masa haka domin kada a cutar da shi, saboda ad-dararu yuzal, la darara wala dirar. Sai ce walam yamil, kuma da ghairin aka ce ga wanda baya daga cikin wannan mutane wanda suka mallaki gidan, kuma walam yamil, bai karkata zuwa ga ɗaya daga cikin su ba, wato ba yana so wa ɗaya daga cikin su wannan gidan ba, saboda kar ya zama akwai haɗin bakinsa a lokacin da za a zo a sai da gidan a rasa mai saya, har sai an dawo an sayar wa ɗaya daga cikin wanda suka mallaki gidan. To ya zama bai karkata zuwa ga wancan ba, ma'ana babu wata alaka ta kud da kud a tsakanin su. To sai ce wasu gwiba ikhla'un, kai an datar da ma a fita a bar gidan a bashi a haka kawai, bihi samanun ala, idan kuɗi zai ɗaukaka da sababinsa. In rashin ba da hayan shi zai sa gidan ya yi tsada, to akwai malamin da suka ce kar a ba da hayan, a bashi ko da za a rasa kuɗin haya ɗin, amma da sharaɗin idan ya zama na samanin kuɗin wannan gidan ala zai ɗaukaka bihi da sababin rasa abin nan rashin ba da haya ɗin. To shi ma malamai sun ce daidai ne. Saboda kenan za a duba a gani, shin wannan gidan na marayu ne ko gida ne na magada ko na wasu jama'a, ba a san ran da za a sai da gidan ba, to barinsa a haka ba ba da haya ba shi zai sa gidan yayi daraja, ko kuma ko an ba da haya din ba zai rage wa gidan daraja ba? Idan in an ba da haya zai rage wa gidan daraja, to a bar shi kar a ba da haya. In kuma ba da hayan ba zai rage wa gidan daraja ba, sai a ba da hayan a bisa sharaɗin duk ran da aka samu mai saye za a sai da gidan, kuma zai fita ba mai gida gidansa. A yi shi ala basiratin domin kar a cutar da wani. Sai ce wa illa taqawaw thumma illa lil ikhtira ushidat ala bai'in wa man zada faqbala. Wa illa, idan kuma Wato barin sa din bai zai ƙara masa abun nan ba, da hayan bai zai tauye masa kuɗi ba, bai zai rage masa daraja ba. To taqawau, kuma ba samu wanda zai kama hayansa wato wanda ba su ba. Duba illa ɗin nan ya haɗe shi, domin a ba mai magana guda biyu, cewa a ba da hayan ga ɗaya daga cikin waɗanda ba su ne mamallakan gidan ba, ko kuma a bar gidan a haka idan barinsa haka shi zai sa daraja. To sai ya zama na ba a samu mai haya ba wanda ba so ba, kuma ba a bar abin nan ba wanda zai barinsa haka din ba zai tauye masa daraja ba, abin nan ba da hayan ba zai tauye masa daraja ba. Shi ne ma'anan wa illa, ma'ana idan kuɗi bai zai ragu na darajar gidan ba da sababin barinsa haka, kuma ba a samu wani wanda zai kama gidan banda wa'inda suke mamallakan gidan, kuma kowa yana son ya yi haya a gidan, to ta kawo su yi tayayyeniya, wannan ya taya, wannan ya taya, rige rige wajen tayi, wannan ya ce to ni zan kama shi a bisa ainihin kuɗi kaza, wannan ma ya ce zan kama gidan a bisa kuɗi kaza. Summa illa, sannan idan ya zamana wato ba su yi wannan tayayyeniyan ba, ba wanda ya taya, ko ya ce ni ba zan taya ba, je a nemo mai sayan gida, idan ya tsaya, in ya taya kaza ni dan saya, duk inda farashi ya tsaya to ni dan saya, kowa ya ki ya taya. Illa lil ikhtira, sai dai a ba da hayansa kawai, ma'ana babu wanda ya taya a cikin su a saya, sai dai a ba da haya, a ba da hayan gidan. To shikenan ushidat, wato a yada neman hayan gidan ala bai'in, a bisa sharaɗin fa in mai sai ya zo za a sayar. Saboda haka sai a ce to yanzu tunda su wayannan ba sa son su sayi gidan, sun ƙi su taya don a sayar musu gidan, sai dai a ba da hayansa. To a yi tallen hayansa din, amma da sharaɗin dukkan wanda aka ba wa hayan idan mai siya ya zo za a fidda shi daga wato ainihin gidan. To wa man zada, duk wanda ya ƙara bayan an taya gidan, wani yana haya a cikin gidan, sai kuma wasu kwazo suna tayawa don su saya, to iya inda suka tsaya su waɗanda suke tayawan, to huwa man zada, wanda ya ƙara daga cikin abokanin da tarayya wanda suka mallaki gidan, faqbala, ka karɓa. Ma'ana wannan baitin yana da ɗan wahala. Shine idan ya zamana gidan na sayarwa ne, kuma su waɗanda suke mallake da gidan kowa yana son ya saya, sai a ce to shikenan a sa gidan nan a haya tukunna, wani ya ci gaba da hayan gidan da a bisa sharaɗin an samu mai saye da a sai da gidan zai fita. To shikenan sai a kama taya gidan a sa shi a kasuwa, wani ya ce miliyan 5, wani 5.5, wani miliyan 6, wani miliyan 10. To sai a ƙure gejin masu saye, in sun tsaya aka ce miliyan 8 ne, sai a ce to ku yanzu da kuke tarayya a gidan, duk wanda yake so ya sayi gidan ya yi ƙari, in ya yi ƙari sai a sayar masa da gidan. To sai wani ya ƙara, to duk wanda ya ƙara sai a sayar masa da gidan. Shine ma'anan wa man zada faqbala, duk wanda ya ƙara ka karɓa. Wannan duka saboda kada a cutar da waɗanda wasu daga cikin wanda suka mallaki gidan, domin idan ɗaya daga ciki ne dai sai gidan, watakila gidan zai yi araha ta yadda shi kuma wanda ba shiga gidan zai yi ba zai cutu, sai a ce to a sa gidan a kasuwa mana, in an sa duk inda aka tsaya shi kenan. Saboda haka ka gaji gida kai da ɗan uwanka, nawa ne rabin gidan nan? In an ce za a yi cinikin ƴar gida, wataƙila ba za a ba wa shi wanda bai zai sayan ba haƙƙin sayan da ya kamata, sai a ce a sa gidan a kasuwa, duk yadda kasuwa ta kama zan saya. To sai a ce ga yadda aka taya, to kai ka ƙara, sai ya ƙara, sai a sayar masa. Idan an yi haka an fita daga iskalin cewa ko za a ƙwari wani. Sai ce wa in yabdu min dhil haqqi durrun fa akhrijan li ghayrin wa fi bai'in li dhi haqqin ninqulah. Wa in yabdu min dhil haqqi durrun, idan cutarwa ta bayyana min dhil haqqi daga ma'abocin wato wannan haƙƙi din, fa akhrijan, wato ka fidda wanda yake cikin gidan. Idan gidan wato kasancewa ɗaya daga cikinsu wanda suka mallaki gidan in ya zauna a gidan, gidan bai zai daraja ba, ɗayan zai cutu wanda yake da haƙƙi shi ba a cikin gidan a zaune, to fa akhrija, ka fidda wanda yake cikin gidan, li ghairin, ka ba wani daban haya ba shi ba. Saboda galibi kamar yadda wancan satin muka yi bayani, idan mai gida yana cikin gida, to in za a sayi gidan zaka ga baya yin daraja, wani ma bai saya ba, zai ce to za ka yi ka fidda shi, gidansa ne, zai ta mararece maka, dole a dan ƙara ɗaga masa, a ƙara ɗaga masa kafa. To idan har zaman ɗaya daga cikin su mamallaka gidan zai tauye wa gidan kuɗi, shine zai cutar da ɗaya daga cikin masu haƙƙin, to fa akhrijan, ka fidda shi, ya je nemi haya ya zauna a wani gida kuma a sa shi a kasuwa li ghairin, ko kuma a ba da hayansa li ghairin ga wani.
Wato sai a ce wani ya zo ya zauna daga cikin waɗanda ba wanda suka mallaki gidan ba, a bisa cewa idan an samu mai sai da a sayar. Wa fi bai'in li zai haqqi nunqila, wa fi bai'in wajen sayarwa kuma li zai haqqin ga mabocin haƙƙi unqula. An ciro maganganu har guda uku. Na'am thumma la li talibil haqqi thumma la li qasidi ikhraj shariki bi za'mala. Na'am, wasu ka ce za a sayar masa, wato sayarwa ba tare da an taya ba. Wasu ka ce za a iya sayar masa, a sayar masa ko shi a sayar masa ko a sayarwa babansa ko makamancin wannan. Thumma la, wasu ka ce baya halatta li ɗalibin haƙƙi, ga wanda shi yana da haƙƙi a gidan a sayar masa, sai dai a sayarwa babansa in an rasa masu tayawa kenan. Kaga in an samu mai tayawa kan kawai kowa ma za a iya sayar masa in ya ƙara a kai, to yanzu babu mai tayawa. Wasu suka ce to sai dai a sayarwa abin nan, za a iya sayar masa, za a iya sayarwa kuma mahaifinsa. Wasu suka ce summa la, a'a, li ɗalibin haqqi, summa la li ɗalibin haqqi, za a sayar amma ba ga wanda yake da wato wani haƙƙi a gidan ba, sai dai a nemo babansa a sayar masa ko ɗansa ko wani, shi kuma sai ya sayar masa, saboda kar a ce an cutar da wani. Ce magana ta biyu. Summa la, wasu suka ce ana sayarwa amma la li qasidi ikhraji shariki, ba ga mai nufin ya fitar da abokin tarayyarsa ba, bi za'amala da wannan aka yi aiki. Wato ana iya sayarwa shi ɗaya daga cikin su wanda suka mallaki gidan, amma in manufarsa ba ya kori abokinsa ba ne, kawai dai abokin shi ma yana ganin sayarwan shi ya fi maslaha, shi ma yana ganin sayarwan shi ya fi maslaha, saboda haka ba an tilas ba ana son a kore shi ba ne, to ya halatta ɗaya daga cikin su ya saya. Amma an gane manufar kawai don ya kore shi ne daga gidan ya fidda shi, to ba za a sayar masa ba, sai dai a sayarwa wani, wancan shi kuma ya zo ya sayar masa. Duka dai saboda wannan kada a cutar da ɗaya daga cikin waɗanda suka mallaki gida. Sai ce wa man milkuhu asna'a amlakin ghairihi wa minha lahu tardadu fal hukmu injala niza'un bi nafi al-haqqi ma halifi alladhi alayhi da'a haqqan wa illa falaqbala. Yace wa man milkuhu, wanda mulkinsa wato filin da ya mallaka, asna amlakin ghairihi, yana tsakiyan wato mulkin waninsa. Kana da fili ko gida, amma nan gidan wani, nan gidan wani, ko nan filin wani, kai naka yana can tsakiya, ba hanyar da zaka je ka shiga naka, sai ka bi ta filin wani kafin ka shiga filinka. To duk wanda haka ne, sannan wa minha la tardadu, lahu tardadu, yana da kai kawo minha daga wannan abun da ya mallaka na gona ko na gida, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. To fal hukumu, hukunci in jala niza'un, idan jayayya ya bayyana, bi nafil haqqi, da kore haƙƙi. Kai kana bin gonan wani zuwa gonan kai, ta ni ba ka bi gona na ba, kana take mini wake na ko amfanin gona na. In ka bi can shi ma sai ya ce a kana take mini amfanin gona na. To kaga jayayya ta tabbata kenan. Shi kuma bai da hanyar da zai je gonar sa din ko filin sa din, sai ya bi filin wani. To idan wa irin wannan ya faru, to ɗayan biyu ne, ko dai ya ce ai lokacin da aka sayar mini an ce ta nan zan bi, dama sun yarjejeniya da wanda ya sayar masa za a bi ta cikin wannan gonan, sai ya ce yana da haƙƙi ya bi ta gonan wani. Ko kuma a'a ya yi da'awan duka gaba ɗaya ko ina yana iya bi akan bisa wannan sharaɗin aka sayar masa. To sai aka ce in jala niza'un, idan jayayya ya bayyana bi nafil haqqi, da kore haƙi, ma halifin allazi alaihi da haqqan, to za a yi hukuncin ne tare da rantsuwan wanda ya da'awan haƙƙi a kansa. In ya ce ta dama wannan filin mai filin ta gonan Zaidu yake bi, nan ne hanyarsa, wani ma da aka sayar mini ina da haƙƙin da shiga ta gonan Zaidu. To sai Zaidu ya ce a baka da wannan haƙƙin, to Zaidu ya rantse billahi la ilaha illa huwa wannan hanyar ba ta cikin gonansa take ba, ba wai ta cikin gonansa za a dinga bi ba. In ya rantse shi kenan, in kuma bai rantse ba to kun ga wancan sai ya rantse sai ya ci gaba da bi ta cikin wato gonarsa. Sai ce wa illa, idan bai da'awa akan wani ba, yana ganin ko ta ina ma yana iya shiga gonansa, gabar da yamma, kudu da arewa, fala, to babu wani magana rantsuwa, iqbala, ka karɓi wannan. Ba za a ce duk masu gonan su rantse ba kenan, ko ina in ya ga dama zai iya bi, ko ina in ya ga dama zai iya bi idan shi yana da gaskiya. Wa qila bi ilzami jami'i bi haqqihi wa daw'un bi gurmin fi qirabin na'am wala. Wa qila, sai aka ce bi ilzami jami'i, zalimin tawa dukkanin su makwattan sadin bi haqqihi, da haƙƙin shiga gonansa duk ta inda ya ga dama. To idan aka ce dukkanin su yana da haƙƙin da zai bi cikin gonansu, sai kuma suka ce ba su yadda ba, to ina zai bi ya shiga gonansa? Babu inda zai bi kenan. So da aka ce to in dai babu wani wuri ayyanenne To ya rantse kawai yana da haƙƙin shiga wannan gonarsa ta ko ina, shikenan sai kama bin ko ina ya shiga. Kaga sabanin idan gida ne, an riga an yi katanga ko ina, lokacin da ka saya din babu hanyar da za a bi a shiga. To kuma dole sai dai ka sayi hanya kenan, ka sayi taku uku a gidan wani sai a buɗa maka hanya kafin ka shiga. Ko ka cewa mai filin kai ba za ka saya ba, to filin da yake tsakiya ko ina an kewaye shi da gini, ta ina zan bi? To sai ya sayi wasu tako yadda zai iya samun wato ainihin hanya wanda zai dinga bi ta, wato ainihin zai dinga bi ta wannan hanya domin ya shiga cikin wannan fili. So wannan rikici ne dai wanda in an kawo alƙali shi ya san yadda zai warware wato ainihin matsala. Sai ma da ya ce wa ɗau'un bi gurmin fi qirabin na'am wala. Wa ɗau'un wato da zaɓi shine ɗau'un. Wa ɗau'un zaɓi bi gurmin da biya fi qirabin a cikin mudaraba, wato ka haɗa jari da wani kuna riba riba, ko shi ya maka aiki, shine alqirabu, shine mudaraba, ka ba da kuɗi wani ya maka aiki. Idan an ci riba za a kasa riban kaza a bashi kaza, kai ka ɗau kaza, shi ake cewa alqirabu. Alqardu kuma shine rance. To abun nan sai idan aka yi asara, wa zai ɗauki asara? Dukkaninku ne za ku ɗauki asara. Misali yanzu wannan ya kawo miliyan 1 a juya ta, shi wannan shi yake juya kuɗi. Cikin da aka gama kasuwanci aka yi lissafi sai aka samu 900,000 ne. Yanzu an yi asarar nawa kenan? 100,000. To waye zai ɗau asarar 100,000? A ka'ida dukkan ku biyu za ku ɗauki asarar 100,000. Kai mai kuɗi ka ɗau asarar 50,000, shi mai aiki ya ɗau asarar 50,000. Ko kuma ka ɗau kashi biyu asara, shi ya ɗau kashi ɗaya asara, gwargwado da kuka ittifaqi. To amma ya za a yi a biya asaran? Ba wai shi mai aikin za a ce ya kawo 50,000 a cika ta ba ne, kai ka kawo 50,000 ba, za a ci gaba da kasuwanci ne. Yanzu idan an ci riban 100,000 nan gaba, to ya cika ta wannan asarar da aka yi. In wani abu ya hau a sama, shi za ku riba riba, in bai hau ba kuma ba ku da riba. Kaga asarar ta shafi har da mai aiki, domin shi ma ya sha wahala, wahalar da ya bai samu riban ta ba kenan. To a nan sai aka ce wa ɗau'un, da ganin dama da zaɓi, bi gurmin da biya, wato shine ɗaukan asara. Wani daga cikinsu sai ya ce ni zan ɗauki asarar da za a samu, kamar mai kuɗin ya ce an yi asara ni na ɗau asara, kai mai aiki mai kasuwanci baka da asara. Saboda haka 100,000 nan kenan sai ya ɗauka daga kuɗinsa sai ya cika ta ta zama miliyan 1, shi kaɗai asara, mai aiki bai asara ba. Ko mai aikin ya ce ni zan biya asaran da aka yi, da aka da ta da 900,000, shi wanda yake kasuwanci wanda ba kuɗi da shi ba sai ya ce ya ɗau alƙawari dama duk asaran da aka yi shi zai biya, yanzu zai nemo 100,000 ya zo ya cika ta wannan ainihin miliyan 1 ne. To idan an yi haka ya halatta ko bai halatta ba? Shine ma'anan wa ɗau'in bi gurmi. Domin in tilastawa aka yi kan dama bai halatta ba, to in kai kaga dama fa kace zaka ɗauki asaran. To akwai maganganu guda biyu. Na'am, eh ya halatta, haka wasu malamai suka ce. Wala bai halatta ba. Wanda ya ce ya halatta sai ce to ai wannan kamar wani alheri ne yayi wa ainihin ɗaya ɓangare ɗin, tunda shi ya ɗauke asara kamar ya masa alheri ne, shi yasa suka ce ya halatta. Wasu suka ce a wala bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Saboda wannan sharaɗin inda an yi shi zai kore ma ƙa'ida na kasuwanci. Domin ƙa'idan kasuwa shine algurmu bil gunmi, mai ɗaukan asara shi yake cin riba, alkharaju bi zaman. To idan aka ce kai za ku yi kasuwanci da wani amma kai riba kawai babu asara, shi kuma wannan asara da riba, to bai halatta ba. Wannan shine zancen da yafi inganci. Tun da dai har kana cin riba, to in an yi asara ta shafe ka. Yanzu wannan shine ya haramta wato bankuna da suke mu'amala da riba. Ka je ka sa kuɗinka ana kasuwanci, su suna maka kasuwanci duk wata za su baka kaza kuma baka da asara. Wannan riba ne. Saboda haka a riban da suke ci din sun ƙayyade maka duk wata za a baka 100,000 ko 50,000, amma uwar kuɗinka na nan bai zai taɓu ba. Su kuma in sun yi asara ta shafe su, in riba aka samu ta shafe su. To wannan riba ne baya halatta. So da haka kai da zaka sa kuɗinka yanzu kana da tabbacin baka da asara, amma kana da garanti din kuma zaka ci riba, kuma ribanka ba za ta yi ƙasa ba. To wannan shine riba kenan, sai zama haramun. Amma inda zaka sa kuɗinka a juya maka, in an samu riba za a kasa riban nan kashi biyu ko kashi uku, wannan yana da kashi biyu, wannan yana kashi ɗaya. In an yi asara kuma a kasuwancin da suka yi maka, asaran kai ma ta shafe ka, to da wannan ya halatta. Wannan shi ake cewa mudaraba. To saboda haka fala magana ta ƙarshe baya halatta ko da da ganin daman ka ne. Misalin sa kamar riba ne. Allah subhanahu wataala ya haramta riba. Mutum ya baka aron 100,000, in ka zo biyan sa ka biya shi da 110,000.
Me yasa aka haramta in ka ba da 100,000 a biya ka da 110,000? Saboda ka cutar da wanda ka bawa bashi. To da aka zo sai kuka yi wannan sharaɗin cewa in ya zo biyan ka zai ƙara maka 10,000. Sai ka ce to ai wannan riba ne, akwai cutarwa a ciki. Sai ce a ni na yadda, ai ni na yadda zan ƙara maka 10,000, yarda na ne. To wannan yardan san bai zai halatta wannan ƙarin ba, saboda in ka yarda ma Allah bai yarda ba, shikenan. Domin Ubangiji ta lafi tausayin ka fiye da kanka, shi yasa ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. Kar ku kashe kawunan ku, Allah yana jin tausayin ku. Ina za a bar mutum zai iya kashe kansa wani. Wani in ba wa'azi kamar ba kace in ka kashe kanka fa ka aikata haramun, zaka jefa kanka a wutar jahannama, to nan ne bai zai kashe kansa ba, amma in ka bar shi akan kansa sai je kashe kansa, to kaga haramun ne ya aikata. To saboda haka ko in shari'a ta haramta abu don ganin cewa akwai cutarwa, to ko kai ka yadda da cutarwan ba yadda ba, Allah bai yadda ba, ba kai ka halicci kanka ba, Allah ne ya halicce ka ya sa maka rai, baka da haƙƙi jikinka. Jikinka misali yanzu cutar da jiki haramun ne, ka nemi reza ka tsaga jikinka jini ya fito haramun ne. Sai ka ce to ai ni na ga dama jikina ne, bari in tsaga tunda jikina ne. Sai a ce ba jikinka ba ne, ai ba kai ka halicci kanka ba, Allah ne ya halicce ka ya baka amanan wannan jikin. Haka nan an haramta shan giya da shan duk abubuwa masu maye da ƙwaya da sauransu, domin abin nan zai gusar maka da hankali, don a kiyaye maka hankalinka. Sai ka ce to ai hankalina ne, tunda nawa ne shikenan ni zan sha don hankalin ya gushe, mene don ya gushe? Sai a ce ba naka ba ne, ajiya aka baka. Allah ne ya halitta maka hankalin ya baka ajiya, baka da iko da shi, sai yanda ya ga dama zaka yi da shi. To haka nan dukiyarka da ka sha wahala ka nema, sai aka ce haramun ne almabozaranci, bai halatta yi almabozaranci da dukiyan ba. Sai ka ce to ba ni na sha wahala na nemi kana ba, bari in sa mata a sha na kista ta, ko bari in sha taba na more. Sai a ce maka Allah ta'ala ne ya baka, kuma amana ne ya baka dukiyan, bai halatta kai almabozaranci da ita ba. To haka nan dukkanin abun da Allah ta'ala ya baka, ya baka amana sa, ba za ka ce saboda naka ba ne kana iya sarrafa shi yadda kake so ba, sai ka bi ka'idodi na dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To saboda haka baya halatta. Saboda haka idan kai mudaraba da mutum kasuwanci, to za ku yi ka'ida, za a kasa riba kaza, ni ina da kashi kaza, kai kana da kashi kaza, kai ne mai kuɗi, shine mai kasuwanci. Galibi mai kuɗi shi ya fi riba, saboda samun jari ya fi wahala akan yin kasuwanci. So da haka shi kashi nawa zai ɗauka, kai kashi nawa za ka ɗauka, sai ku yi yarjejeniya. Idan an yi asara kuma ba a ci riba ba, to kai baka da naka kason, shi ma bai da shi. So da haka asara ta shafe ku duka, sai a ci gaba da kasuwanci, a cika ta sauran, a cike wannan gibi na asara kafin a fara riba, wato ainihin riba. Sai ma ya ce ka jam'i da'awa fi yaminin siwallati turaddu wa man yahlib bila man lahu al-ula a'ada bi qurbin wallazi yadda'i ala rashidin bima qablu al-yamin lahu ala. Yace ka jam'i da'awa, kamar ma hada wato ainihin da'awoyi ne fi yaminin a cikin rantsuwa guda ɗaya. Wato kaman shari'a ce da yawa, sai ka zo ka yi rantsuwa guda ɗaya akan dukkan shari'o'in. To wannan malamai suka ce ya halatta, sai dai a hali guda, si wallati, sai dai wacce turaddu ake mayarwa mutum, ake mayarwa mutum. Idan yanzu mutum ya zo ya ce yana bin ka bashin 10,000, sannan ka sayi kayansa na 20,000 baka biya shi ba, sannan ya yi maka aikin kuɗi na 10,000 baka biya shi ba, kaga da'awa ta zama guda nawa? Guda uku. Yana bin ka bashin 40,000, amma 10,000 rance ne, 20,000 kayansa ka saya baka biya shi ba, ɗaya 10,000 kuma ya maka aikin wahala ne, ka biya shi baka biya shi ba, ko gini ya maka, ko noma ya maka, ko rijiya ya tona maka, ko makamancin wannan. To ya halatta ka rantse. In ka kore duka kace ni ba abina ko kobo, to sai ka zo ka haɗa rantsuwa guda ɗaya akan duka wannan da'awar, ka ce wallahi bai bani aro ba, billahi allazi la ilaha illa huwa bai bani aro ba, kuma ban sayi komai a wajensa ba, kuma ban bashi wani aikin kuɗi ya mini ba. Da rantsuwa ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, shikenan ya wadatar, ya halatta. Ba sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa bai bani rance ba, billahi allazi la ilaha huwa ban sai wani kayansa ban biya shi ba, billahi allazi la ilaha huwa ban sa shi wani aiki na riƙe masa haƙƙinsa ba. Ba sai ka haka ba. Suka ce kana iya haɗawa, amma da za ka yi daban-daban kuma shi ya fi ƙarfi. To sai aka ce amma siwallati turaddu, sai dai rantsuwan da ake mayarwa mutum ita ba a haɗa ta da wata rantsuwan.
Da ka zo ka ce baya bin ka bashi na ciniki, baya bin ka bashi na rance da ya baka, to da ya je sai ya samo shaida guda ɗaya na rancen da ya baka. Aka ce to ya kawo, da ya samo shaida ɗaya aka ce karo ɗaya, ya kasa karo ɗayan. Yanzu me zai yi? Zai rantse ne billahi la ilaha illa huwa ya baka aro, shikenan dole ka biya shi, tunda ya samu shaida ɗaya na iya hadawa da rantsuwa. To sai wancan kuma wanda ka sai kayansa shi kuma bai samu abin nan shaida ko guda ɗaya ba, wanda kayansa da ka saya baka biya shi ba da a wanda yake. To kaga waccan shi ita kuma za ka yi rantsuwa ne na inkari. Za ka rantse billahi la ilaha illa huwa ban sai kayansa ba. Wannan kuma ya samu shaida ɗaya baka aro, sai aka ce ya haɗa da rantsuwa, sai ce shi bai zai rantse ba, kai ka rantse. Yanzu rantsuwan da za ka yi na billahi la ilaha illa huwa bai baka rance ba, abin nan bai baka rance ba, don ka warware wannan shaida nasa ne, wannan yaminun raddi ne. To ba za ka haɗa su guda ɗaya ba, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ban sai kayansa ba kuma bai bani rance ba, sai dai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ban sai wani abu a wurinsa ba. To wannan kayi rantsuwan inkari kenan, don al-yaminu ala man ankara, al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Bai samo shi duk ko ɗaya ba, to yanzu wannan yaminul inkari sunanta. To wancan kuma sai ka rantse shi kuma billahi allazi la ilaha illa huwa bai bani rance ba, shi kuma yaminur raddi ne, domin ya samu shaida ɗaya, da ya rantse dole ka biya shi. Sai ce a shi ni ba rantse ba, shi ya rantse kawai cewa ba ni da ban bashi wannan rance ba. To daban zaka yi ta nan, ba za ka haɗa guda biyu ba. Ina fata mun fahimta. Yace wa man yahlib bila man lahu ula, wa man yahlib, wanda ya rantse bima lam lahu ula, ga wanda bai da ɗaukaka, wato wanda ya rantse ba da Allah ba. Allah shine subhanahu wa ta'ala, ko huwa al-aliyyul kabir, shine maɗaukaki. To sai wanda ya rantse, mutumin da ya rantse da wanda ba maɗaukaki ba, ma'ana wanda ya rantse da ba da Allah ba, a ada bi qurbin, ya sake mai da rantsuwan a kusa kusa. Mutum ne rantsuwa ta kama shi a kotu zai rantse, maimakon ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ina bin sa haƙƙi, ko billahi allazi la ilaha illa huwa baya bi na wani haƙƙi. Kaga duk rantsuwan da zai rantse da Allah ne, sai ce ya rantse da saki, ko ya rantse da ɗakin Ka'aba, ko ya rantse da ‘yan baiwansa, ko makamancin wannan. To wannan ba za a karɓi wannan rantsuwan ba. Ko kuma rantsuwa da sakin, ya ce idan ba haka ba, idan wane yana bin sa haƙƙi matarsa ta saku, shi ma al-yaminu talaqi ne. Ko in wane yana bin sa haƙƙi bawansa ya intu, to ba za a yi da wannan rantsuwan ba kotu. Wannan dai can dai wani rantsuwan ka daban, kuma haramun ne ma irin wannan rantsuwan, shine wa aymanu talaqi, kace in ne kaza matata ta saku, ko in ne kaza ba wannan ba a wannan. To idan ya zo ya rantse rantsuwa ba da Allah ba, sai a ce ba a rantsuwa sai da Allah, saboda manzo sama ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashrak, wanda ya rantse ba da Allah ba ya yi shirka. Haka nan man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, duk wanda ya rantse ya rantse da Allah ko ya shiru, shine kaida. Saboda rantsuwa ba da Allah ba shirka ne. Ko da da ɗakin Ka'aba za ka rantse, mutum ya ce ya rantse da Kaba ko ya rantse da manzo Allah sallallahu alaihi, haramun ne. So da in kai wannan rantsuwan Allah ta'ala zai kama ka da ita. Rantsuwa ne irin na zamanin jahiliya, wanda musulunci da ya zo sai ya haramta, ya ce kar ku rantse da iyayenku, ku rantse da Ubangiji subhanahu wataala shi kadai. Domin Zuhair bin Abu Salma bin Abi Sulma yana cewa qasamtu bil bait alladhi tafa hawlahu rijalun banawhu min Quraish wa Jurhum. Ya rantse da ɗakin Kaban da wato mazaje daga Quraishu da Jurhum da suke kewaya shi, wanda suka gina shi. To sai rantse da ɗakin Ka'aba. To mu sun shi sai dai ka ce wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba, amma ba ka ce ka rantse da Ka'aba ba. Shi yasa aradu rantsuwa ne da wani abu ba Allah, haramun ne. Mutum ku yi magana sai maimakon ya ce wallahi sai ya ce aradu. To rantsuwa ne da tsawa, arra'adu ne asalin sa tsawa, saboda haka baya halatta. To a kotu in kai wannan ladabtar da kai za a yi, domin sai dai ka rantse da Allah, saboda manzo Allah ya haramta wani ya rantse ba da Allah ba. Ba a rantsuwa sai da Ubangiji ta. Duk abin da ka rantse da shi to ka kai shi kololuwa ne wajen girmama. To ba wanda ake wa wannan sai Allah, shine ya kai kololuwa a wajen girmamawa. To amma Allah ta'ala da yake shi ba wani abu sama da shi, yana iya rantsewa da komai don ya girmama abu. Zai rantse da mutum, ya rantse da kamar ya rantse da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Amurka, zai iya rantsewa da rana da wata, wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, ya rantse da bishiyan ɓaure ma, wa tin wa zaitun, har da bishiyan zaitun da sauransu. Amma kai kuma ko ka rantse da Allah ko kai shiru. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut, ko ka rantse da Allah ko kuma kai shiru. To sai ce duk wanda ya rantse ba da Allah ba ya sake maimaita wannan rantsuwa.
Sai ce wallazi yadda'i ala rashidin bima qablu al-yamin lahu ta'ala. Wallazi yadda'i, wanda yake da'awan yana da haƙi akan wani, ala rashidin, a bisa wani wanda yake shirye, ma'ana mai wayo, ba wai shirye ana nufin mutumin kirki anan ba, rashidin wanda yake da wanda ba wawa ba, ba yaro ƙarami ba, ba wawa ba yaro ƙarami ba, amma ya rantse yana da wani haƙƙi a kansa bima qablu, da abin da yake kafin ya zama rashidin. Yace ai wannan ya mini sata lokacin yana yaro ko lokacin yana wawa, kafin ya samu ar-rushdu, shine wayo, ma'ana hankalin sai nuna. To wannan al-yamina lahu ala, ka sanya masa rantsuwa, ko da ya kawo shaidu sai ya rantse, ya rantse billahi la ilaha illa huwa, wani yayi masa sata lokacin yana yaro ko lokacin yana wawa kafin ya shiryu. Sai ya hada da wannan rantsuwa, don a lokacin shi wanda ya wannan abun bai san yayi ba, bai zai iya bada labarin yayi wannan abun ba. Zai iya wa lokacin yana wawa, da yawa baya iya kiyaye su, ko yana yaro baya iya kiyayewa. To anan sai a ƙara masa wato da rantsuwa bayan hujjojin da wato ainihin ya kawo. Sai ce wa zu halafin min ghairi ilafi khasmihi wa ghairi riban lan yastafi shay'a amala. Wa zu halifin, mabocin rantsuwa, wato ya yi husuma da wani sai ya rantse, min ghairi ilafi khasmihi, ba tare da rantsarwan abokin husumansa ba. Kai mutum ne yace yana bin ka wani haƙi, sai ka ce wallahi tallahi baka bina. Shi bai ce ka rantse ba, kai ka rantse. Wa ghairi ridan, kuma ba da yardansa da wannan rantsuwan ba. To wanda ya haka lam yastafi shay'an, bai fa'idanta da wani abu ba, ammala da ya burinsa. Wannan abun bai zai sarayar masa da wato abun da ake nema a wurinsa na haƙƙi ba. Wato wannan rantsuwan ya yi ta kenan kafin a je kotu ko? Kai kana da wai kana bin wani bashi, kace wani ina bin ka 100,000 fa, sai ce billahi la ilaha illa huwa baka bina, sai ka maka shi a kotu. Da ka maka shi a kotu, kaga za a ce ka kawo shaidu guda biyu adalai, kana bin sa 100,000. Sai ka rasa wannan shaidun, babu, domin lokacin da kuka yin ba kowa, ba wani shaida kuka yi. Sai aka ce to kai tunda wanda ya kawo karanka bayi da shaida, kai ka rantse billahi la ilaha illa huwa baya bin ka. Sai ce na riga na rantse, tun kan mu zo nan ma na rantse. Sai aka ce ah, shi yace ka rantse? Yace a ce to shikenan, wannan rantsuwan ba za ta yi amfani ba. To za ka wancan rantsuwan ka yi ta ne ganin daman ka, yanzu dole ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa baya bin ka, ka rantse a kotu ko a inda alƙali yace ka rantse, domin bai yadda ba a can ba shi ya saka ba, amma a nan shine zai saka rantsuwa. Tunda bai kawo shaidu ba, sai ya ce to ka rantse cewa bana bin ka haƙi, shikenan, dama ita ce ka'ida. To saboda haka rantsuwanka kafin zuwa kotu, tunda bai ba shi yace ka rantse ba ko bai yadda da ita ba, ta zama wata rantsuwa daban, amma ba wanda za a yi hukunci da ita ba. Shi yasa ana ce lam yastafi shay'an ammala, bai fa'idanta da komai da yi burinsa na cewa wai a daina ma cewa ana bin sa bashi ba ko ana bin sa wani haƙƙi ba. Sai ce liman yatsumul ihlafa ihlafu khasmihi ala nafi ihlafin lahu qad tuqbila. Liman yatsumul ihlafa ihlafu khasmihi, liman yatsumul ihlafa, na ga wanda yake riya an sa shi ya rantse ne, ihlafu khasmihi, ya sa abokin husumarsa din ya rantse, wanda ya kawo karansan, ala nafi ilafi lahu, a bisa kore wannan rantsuwan da ko kuma sa shi rantsuwa din, a bisa kore sa shi rantsuwa da yayi, qad tuqbila, an karɓi wannan. Wato shi da aka zo kotu aka ce ya rantse, sai ce ai ya sa ni na rantse. Sai wancan kuma ya ce a ni ban saka ka rantse ba, kai ne kai rantsuwan ka ganin daman ka. Kaga in shi ya sa shi ya rantse, to dama ya rantse kenan. In ko ba shi ya sa shi ba, to rantsuwan daban, wannan kuma wanda za a yi daban. Sai ya ce to ai shi ya sa ni na rantse. To idan ya ce shi ya sa shi ya rantse, to zai iya sa wancan wanda ya kawo ƙaransa din ya rantse billahi la ilaha illa ya sa shi rantsuwa. Shine liman yazumul ihlafa, na ga wanda yake riya an sa shi ya rantse ne ya rantse, yana da ihlafu khasmihi, rantsar da abokin husumansa, abokin shari'ansa, ala nafi ihlafin lahu, a bisa kore cewa shi ya sa shi ya rantse. Ma'ana ya rantse ya ce billahi la ilaha illa huwa, ni ba ni sa shi rantsuwa ba, gani dama sai ne rantse, saboda haka dole sai ya yi wani rantsuwan, shi ya ga dama ya rantse. To idan har ya rantse ya ce billahi la ilaha illa huwa ba ni sa shi rantsuwa ba, qad tuqbila, an karɓi wannan rantsuwan, shi kenan yanzu ba sai ya rantse ba. Amma in ya kasa rantsewa kuma, wa ba afwan, idan ya rantse billahi la ilaha illa huwa ba ni sa shi rantsuwa ba, to dole sai ya rantse.
Shi wanda ya ce shi ya sa shi rantsuwa. In ko bai rantse ba, to shikenan, kaga wancan ya samu hujja na cewa dama shi ne ya sa shi rantsewa. So da haka kenan rantsuwanka kafin a zo kotu, idan abokin wanda yake bin ka haƙƙi shi ya sa ka rantse, to wannan rantsuwan tana da amfani. Amma in ba shi ya sa ka rantse ba, to rantsuwan ba ta da amfani. In kun yi jayayya kuma ya ce shi ya sa kace, ya ce kai ka sa shi, kai kace ba kai ba ne, to in ya ga dama zai ce ka rantse cewa ba kai din ba ne. Dole sai ka yi wannan rantsuwan sannan kafin shi ya rantse. In ba kai ba kuma, to kenan shi ne kai ne ka sa shi wato ainihin ya rantse. Za mu tsaya a nan a ƙarshen wannan fasalin saboda wahalar karatu, sai mu cikata da tambayoyi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.